Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
To kamar da yadda kuka sani, a kullum a kowane lokaci dai ni ne naku, suna na Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim. Wai tsaya ma, shin kun san me ke faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Ai abin da yake faruwa shine wato Muhammad Bashir wanda aka fi sani da 'Yan Bash to fa zai yi aure.
Yaushe?
19 ga wannan watan idan Allah ya kai mu za a ɗaura auren Muhammad Bashir wanda aka fi sani da 'Yan Bash.
Na samu wannan labarin.
To ai ba kai kaɗai ba ma yayi ɗan kwambo, yau ya kamata a ce kowa ya samu wannan labarin, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To zan dai ƙara gaya muku ku ƙara ji da kyau, Muhammad Bashir wanda aka fi sani da 'Yan Bash zai yi aure, wacce zai aura kuma ita ce Gimbiya Maryam.
Daman Taska ya gaya mu.
Ai daman na san Taska ya san komai game da ɗaurin auren nan, ai dole ya gaya ma mutane.
Shafa labari shi.
To da farko dai ina gaida dangin amarya, ina gaida dangin ango, ina gaida iyayen amarya, ina gaida iyayen ango. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
Sannan kuma ina gaida ƙawayen amarya, ina gaida ƙawayen ango. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanku a duk inda kuke.
Amin, amin.
Kai, amma fa 'Yan Bash fa yayi ƙara'i fa, Gimbiya Maryam fa zai aura.
Kwarai kuwa.
Gaskiya wato fa wannan bikin na 'Yan Bash biki ne wanda za a yi babban biki wanda zai tara mutane, zai tara artist. Bikin 'Yan Bash fa, 'Yan Bash da kanshi. Tab, lalle akwai kallo.
Shakka babu.
Bikin 'Yan Bash da kanshi, bikin babban producer na Abuja Ranka Takaf, ai dole ya tara artist. Bikin nan za a sha kallo, ai insha Allahu mu ma sai mun je ko dan mu ci shinkafa mu gyagije. Kuma wallahi duk wani celebrity da ya zo gurin bikin 'Yan Bash ɗin nan, nema in na je to wallahi ya tabbata sai mun yi hoto da shi.
A haka?
Kuma wai na ji kamar ana cewa za a yi dinner ko?
Kwarai da gaske.
Ka ce akwai cashewa, akwai gyagijewa.
Mu ne gaba gaba ma in dai wurin rawa ne.
To ai shikenan, ai ko za a daki sabada. Alamomi sun nuna fa wannan babban biki ne wanda fa za a yi shagali.
Sannan wannan shagali da za a yi abu ne na al'ada.
Kwarai kuwa, don ko nema a matsayina na Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwale. Ina ji an saki sauti to wallahi ne ma sai na cashe. Don haka mutane maza da mata, yara da manya, 'Yan Bash ya ce in sanar muku da cewa yana gayyatan kowa da kowa zuwa gurin wannan bikin, saboda biki ne wanda ya shirya, biki ne wanda za a ci shinkafa, za a gyagije yanda ya kamata.
Dan Allah.
Kwarai ko yayi ɗan kwambo, saboda za a ci shinkafa da miya, za a ci shinkafa mai da yaji, za a ci shinkafan fruit, za a ci shinkafan fertilizer, kai bari ma ku ji, har da shinkafa mai kilishin kifi ma akwai.
An zo daidai inda nake so a zo. Yawwa.
To ai ba a ma zo gurin ba, bari ku ji, har tuwon amala akwai, akwai kuma sakwara da miya agusi, akwai kuma ɓomo a ciki. Bazuka, na san kana ci ko?
Alƙur'an kai jar uba da barbaɗi.
Don haka wallahi kada ku yadda ku bari a baku labari, dan nema ba za a bar ni a baya ba. Kun ga cokalin nan nawa, to da shi zan je. Wallahi in na fara cin shinkafa ko ba zan tsaya ba sai na ji ciki na ya ƙoshi yayi dab kamar zai fashe.
Ƙuruci manya, ƙuruci dangin hauka.
Kuma ba iya nan kaɗai ba ma, 'Yan Bash ya ce in sanar muku da cewa duk wanda ya zo gurin bikin nan ya yi alƙawarin cewa kafin kowa ya wuce kowa sai ya sha Fanta.
Allahu akbar, kai ni babban buri na samu kayan caji. An da kamar iyo.
Ai in dai ka zo gurin bikin nan to magana ya ƙare, saboda ko Adam A Zango jiya da muka waya da shi ya tabbatar min da cewa in dai har ya zo gurin bikin nan to wallahi ba zai raga ma shinkafa ba. Wai tsaya na ce, ina Fati Washa, ke ma wai zaki zo gurin bikin nan ko?
Insha Allah, in Allah ya yarda.
To ai ba ma ke kaɗai ba, ko Rara raɗa ji sai da ya kira ni ya ce in gaya ma 'Yan Bash ya aje mai tuwon amala da miya agushi da ɓomo, saboda wallahi ba zai raga musu ba, ya ce in ya zo.
Ayo.
To ni dai ina ƙara gaya muku fa, kar ku ce ban gaya muku ba. Duk wani celebrity da ya zo gurin bikin nan to wallahi sai mun ɗauki hoto da shi, saboda ni ma in yi suna. To kada dai ku manta ku sha'afa, wannan ɗaurin auren Muhammadu Bashir 'Yan Bash ne da kuma Gimbiya Maryam. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Sharrin masu sharri, sharrin masu maganganu, gutsuri tsoma da dai sauransu. Muna dai roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kare, Allah Ubangiji ya ba 'Yan Bash da Gimbiya Maryam zaman lafiya.
Amin, amin.
Don haka dai kada ku manta za a ɗaura wannan auren ne 19 ga wannan watan da muke, watan watan 8, shekara ta 2023.
Daman Taska ya gaya mu.
Lokacin ɗaurin aure kuma za a ɗaura auren ne ƙarfe 10 na safe a Emir Palace da ke garin Zuba, wato Abuja.
Ita ma abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri.
Don haka ina ƙara gaya muku kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, kowa ya zo saboda za a ci shinkafa, za a gyagije. Wai tsaya na ce, ina DJ AB, me za ka iya cewa akan ɗaurin auren 'Yan Bash da kuma Gimbiya Maryam?
So in an yi aure a daure a zauna, dan babu wani gida da ya kai namiji.